Barka ƙarshe ƙarshe a fari, dukkan guduri yau kai zururi, na tabbatar so ka sa ni nuni, na gyara kowa ana zo gare ka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Da kai ne fahimta, kai na fahimta, rigar gani ce, rigar mutunta, kowa ya soka, shi ne ya huta, yaya ake so har ma soka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Kai ne a baba, kai ne a kurya, kai ne ka tsara, kai ne ka shirya, motsin ganin ka ke sa a juya, nisan ka shi ne ƙarshen kusanka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Ka kama ka baburinka, mata da yaya gidanka, mai sanya sauke shi za ya ɗauka, bayan ka gausi shi ne gabanka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Ai bara fari na yanzu guri, mai sanya tara shi zai fari, ya kore shari, ya zo da kari, sarki hakika shi ke da taska.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Shamsul hidaya nurin salami, babul mu'ama zawkal kalami, na sallama wa gausul anami, sirri halitta ƙauna gare ka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Kai ne matari, kai ne ka tare, tseren da aka yi, kai ne ka tsere, ƙarfin magauta, kai ne ka zare, kai na kira ka ko sai na ganka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Kai ne matakin samun muradi, hasken zukata gausar ibadi, kanzil kunuzi, farkil wujudi, kawo makawa ke sa saka. Mai sanya samu shi ke fatauci, samun ka shi ne ya kwamiyanci, mai samu shehu, mun bar zawarci, da faɗa da aiki duka na gare ka.
Da sunan sufar hakika, barhama kai ne ainihin muradi.
Farkon mu shehu, ƙarshen mu shehu. Ya bilbarbi, jatin ya gausin layi wa. Ya bilbarbi, jatin ya gausin layi wa. Ya ga jallin gaba ta kai shi, na magagin da ya yi rai da numfashi, wanda ya yi mai nishaɗi da ban haushi. Bani ma ya bayyana rubuta shi don masoyin kana ne ba alfarma. Ga da tsira ga zaɓin ga zaɓaɓɓe, adadin bayyananne da ke babbe, adadin sanda ke yi wa zaɓaɓɓe. Ka zaɓar sa zaɓi ga zaɓaɓɓe sashen mai jinin na na mai girma. To ba ni ƙarfin ga Allah kiyaye ni, kar ya dinga da kunyar na kasa ni, sanya rigar amincin ka ɓoye ni. Kai mun haka don Shehu Tijjani ya kare mu ka ƙara da dan girma. Shugaban ya Shehu Tijjani, shugaban isani da imani, madadin kauni insani wal jinni. Haskakar kauni ni ma ga haska ni ya kirfai ma nake nema.
Saita ta. Inda yawa cikin Shehu kai rata da gina kamar da gane ba. Ya san gabar hana shi ne tafarkina, ko ta jallan ka shi ne ta jallina, Shehu zancen ka shi ne a bakina. San ka ya san ka min tunani na ni kawai shi kai kai nake nema. San ka shi ne ke kora kokwanto, ya Shehu zancen ka zambato, inda kai tun azala kana zamto. Dini jabai da kai gausin da ke to ya kai Shehu girma da alfarma. Sannan wanda ya kashe ni Litinin da Juma'a. Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira ma. Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Roƙo abun ka ya Allah kar da in gaji waƙa ce nake rage.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
To kai tsira ilana manzo Muhammadu. Kai tsira ilana manzo Muhammadu. Allah ya sa bai laila Muhammadu manzo sayyidina.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ni bayan gaisuwar da na yi yanzu bara ku ɗan jiya. Ai bayan gaisuwar da na yanzu bara ku ɗan jiya. Ni da dangana yi fatan tunin na aji na kuma na ɗauka tambura.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Wannan tambura ta nan tare da murna jiniya. Wannan tambura da nan tare da murna jiniya. Bijimi na wallafa kai shi Tijaniya mai ƙauna ya zabura.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ya shirya abin da fata ne na yaba maka. Ya shirya abin da fata ne na yaba maka. Ina da kai ka karbai na sallama maka na kula na ya tara.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. An kalbar saura ali ne dole ya faɗi. Na baka wuce.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai dukan auliya wasu sun san ka wuce masu. To dukan auliya wasu sun san ka wuce masu. Ka da ko duka duka ka sa ka wuya da su gulbe ka muke tara.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai dukan auliya wani shi ba ne ya musu. Ai dukan auliya wani shi ba ne ya musu. Sai ka sha su shanya shaura in ka rage masu ka suke biyan bara.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Abdullahi sannan Abdul Zati, sai dai sai kai kai maza ke sarki, saukako a cikin sarki shi ya sa wasu latti, sabulu wanke zuciya idan ta latti, ɗan uwa ga huɗu ta zama rahuti, a hakikar malakuta a cikin jabaruti, Shehu kai ne ya su sabuwar maluti, Shehu kai ne ɗan wato cikin mamlaki, masu zance ba a matsayi ka sa masu sauti, ba ta jallin suna cikin tajallin zati, masu gobe su dangane cikin sufati, isa lahi da kai aka yi wa kowa fenti, masu harkoki ma da kai suke harkati, abin mamaki su ya koma minti, babu shakkar mu kaɗai ba ko muna kan titi, dan jira ai ka tuntune cikin kudurati, cewa halin ƙaunar ka ya zama alati, masu yuki a cikin ka ya zamo ta salati, na kamar abadi ya ga daituwar azalati, shimfiɗan shari'a zantukan cikin taurati, bayyanar farko adali ta kallon zati, koyuwar Ba lokacin ka ne aukati, banda gausi waye ya tattare daraja ce, yaban masu yabo ana kamar wuce baiti, masu neman su sane ka sai riga sun laifi, masu yin dawa sun shige cikin hukuma ce, masu kokon nasaba da kai su kai mikati, Shehu kai ne gaibul wani wani zancen kote, malamai a cikin ka ne suke gaza bati, zakirai na zikiri da kai cikin zikirati, zakirai na kuri fice cikin zikirati, dan akai abadiya tana cikin azalati, dan abin neman talibai makoyar zati, kai nake da yabo shi a cikin abayati, ta yi kamil a azam da yaya daga wujubati, Shehu kai ne sirrin da na iya kairati, wanda zan dutse da kai ya sa masa mati, kaskakar alfaza ya ta kallon zati, kai ka san annabi kai ka kai kake masa baiti, sannan abu da ayi ya bin ado ga ya ce, bayyana gausi ce ta fara da babu zati, samuwar Shehu ta sa da dukkanin ramati, ambatan ka da rai shi ya fara daga yin lati, lafiya gausin layi man bau daraja ce, ka zama nurin kulli azali da azlati, ka zama nurin nuri bayyanin nurani, jawharar manya bayyanar salatul fati, sayin faida garkuwa ga mai nurati, ka da kowa cikin shiru ko sauti, ka ga jallin ƙarshe a kai cikin azlati, alwali mai shirki a yau ana ya kwati, wajen fili cikin kai kibiyoti, sha yabo sha zaki ya nuna uban kuti, sha matancan manya isar na kunduwa ita, bayyana ka tana yin zikiri da salati, masu sanzance a cikin ka sanya su kuti, Shehu waye zai san ka ya zaman halarati. Waye gaske da waye ya ce kana. Akan ka taka ba za ya bai ishara ba, akan ka kuwa ba za ya bai misali ba, akan ka ba zan so don bugu da zagi ba, akan ka ba zan gane ba da koyi ba, mutum ne a ne ba za ya canza ba, Atiku ne kuma Barhama ne ba zai ba, gidan karauci ba za a samu raini ba, gidan wadata ba za a sami yawa ba, gidan maza bai kama da rabanta ba, ado da gausi ba ado da shadda ba, ashe ku ya kare bai ado da nasba ba, idan mutum ya fiya sai ba za a canza ba, ina da sarki ba zan bi da mamadi ba, ina a daidai ba zan bi da more ba, idan halarci ba zai gama da shege ba, turi ne dan ba yau zama da tashi ba, turi ne ba mara yin misali ba, turi ne an ya ba a yi hanya ba, turi sarki ne ba a yi sarauta ba, bakin kayin ka ce ko ba a yi shirki ba, cikin wasaje ba inda baka zaga ba, kai da gausi yau mutum ne babba, kamar mutum amma shi ba mutum na ba, irin sarauta ba zai kyau da yaro ba, ruwan maza abin ba ba sai dan babba, bakin ziyara ba kai ka yin ziyara ba, bakin shari'a ba kai ka kai da sunna ba, cikin aba'i ba inda baka leƙa ba, cikin mutane ba inda baka kusa ba, kasar rufe a cikin Shehu baka fasa ba, shi ne ƙarshen gani da an duba, gaskiya ka fito baka zo da sarrai ba, a nuna gausi gaskiya ba nuna kayi ba, ina da kai ba zan alƙawar da saba ba, ina da kai ba za ka yi da yara ba, ina da tushe ba zan ado da reshe ba, ina tufafi in bai riƙe tsiraici ba, ina hakika in bai riƙe shari'a ba, gaban fituwa ba za a zo da raini ba, gaban fituwa ba za a nuna yatsa ba. Wanda ke tafiya baya barci, na ji yunwa ina son abinci, mutuwar tana kora kunci.
Kai na ke so haɗaɗi da kunci sahibin samariya. Daga shehi yana lafiya shugaba arzikin
ba da yanci, mai yawanci, saka wallahi laji,
Hasada ce take sa habaici ba mu magani.
Shehi annabi ta ba ni, sarki shehi yana da tsakani, mutuwar saka tarihi ne,
Ya fito a kai ne manuni sana'ar fahari.
Mai isa shi ake kai wa kuka, ake da sanka,
Lafiya ɗan kai kuwa kare
kuwarka.
Yau cikin da'ira ba da wani ka sahibin samariya.
Na yi na yi kamar yadda kankan, babu mai ba Yau da kai sam, wata zuci cikin sarkana sam, na ci na sha ruwan sarkanai don babu alfahari. Gaskiya dole ne a yi sarki,
Makiya sun yawa da mataki,
mama mai kyan miji ba a kulki. Dole sallah idan babu sarki ka wuce da ni. Ya yi kashe da kuya, sai da mai yarwa mai kyau da kaya, ya yi nisan ka ba da kaya.
Gaskiya dole ta da kai ya bayyana
Sannan dan fada ba alawiya, ko da yaushe kana ƙara koya, in ka zo dole kowa ya koya. To a je ma cikin shehu ka koya shehu ka ci gari. Mai rabo shi yake son kana gano, mai buƙatar ya gano ya je gano, sai kan baɗi ne na ɗan tono. Mai rabo sa ba wanda zai gano dole sai. Yakin gagara da dogara, ya ce ziyarar
Jihakin gagara da dutsen gina dogara, ce sanadin ziyarar annabi.
Yakin gagara da gausi kika dogara,
ya ce ziyarar annabi. Idan ga ma mai guri gaba za a yi tambaya idan Ali ya ci tsira kuma sai ya bari haje sai su mai ziyarar wuya annabi.
Jihakin gagara da dutsen gina dogara, ce sanadin ziyarar annabi.
Abin da kake so mu sani, ashe da an ganki an ga gausi ba ta yi cikar darori fatiha ba ku kai wani da sanin sabon Allah da sirri an yi rufe.
Jihakin gagara da dutsen gina dogara, ce sanadin ziyarar annabi.
Ya da ta fara hakima abokin sauƙi ne, tafiya ta san madadara ta zarce, tafiya ta ta na madar makiya ta kace sabina da wurin ina kan kan zai.
Jihakin gagara da dutsen gina dogara, ce sanadin ziyarar annabi.
Wani boka ce ban dace ba, aka bai yawa ban saba ba. Na fito a cikin bakon tafi, ko da yaushe bai san washe ba. Daga ba kake ya inuwar hutu kai ne inuwar majiyar ba. Na fito a jiya aibin haki, na yi ce ka ba zan yi na dawa ba. Na fito farko kake cancancin da kai ake da zuwa majiyar ba. Na dubo ka dai yarwa muradi na gare da kalmi kai ne zaɓina. Da wani komai a wada ne zaki ba san rage ba. Mutuwar ka cikin mara ba ta sa na so ka ba sa na duniya ba. Da mutuwa da mai babban suna ganin ka ba zai sa a fahimta ba. Da kullum ƙofar saduwa da shewar ruhi ba zai canza ba. Da kake shirga kanan ka sani ba cikin ka ba za su ji riba ba. Da da musu da kai ba zai zama kai ba. Mai da mantarwa da kasantarwa shehu kai su da ba da wani ne ba. Ina kiran ka da sunan nan na ka ba zan kira ka da shi ba na amsa ba. Idan ka zo a kare an tashi ba ka faɗa a faɗa ba yau ba. Shugaban shi ne ne manya a bayyana ba za a fahimta ba. Da ake nema kuma a dace kun sani ba zai hana yawo ba. Da suke ba zan yi tsiraici ba. Rayuwar da fito ya fara ba za a ce ba zan yi tsawon rai ba. Tun an yi su ba, bai da tsoro abin da kai ba yau aka fara ba. Ba za ki da sifar ka su da bai saba wa fahimta ba. Da kai nake tasiri ba mutu da ba ƙaramin suna ne ba. Wasu mutane da wancan nan amma wayansu ba za su fahimta ba. Da kai nake komai daidai da abin ka sau ba ba ne ba. Da saka ba da al'amarin ba don kai ne ba. Domin ake kuka tara mutunci na ba zan kira shi a ce ba kai ne ba. Mabambancin sunafi ka Ahmadu na zai canza ba. Suna Ahmadu, kace na Ahmadu da jin kare nake ba zan kure ba. Da ta je mai korar kansiya ba kiran zace ba ta amsa ba.
Allah ba zai daina ishara ba. Ba mu kai na gaiwa barata, na san ba za na bari a yi sulhin ba. Wallahi Ahmadu bai taɓa koyan ba, a zahiri ba zai san gaiba ba. Da shi ya